الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 15 cikin watan Ramadan na shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 15 ga watan uku shekara ta 2025 miladiyya. Kuma wannan shine majalisi na 16 a cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Muna da cikin suratul Tauba, yau za mu tashi aya ta 123. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا، يقول سكي إيماني، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، وياكي waɗanda suke kusa da ku na kafirai. Mafi yawancin malamai suka ce su ne mushriku jaziratul arab, su ne mushrikai na jazirar larabawa, su ne Allah ce a fara yakansu. Kuma abin da ya faru ke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙe yaƙen shi na farko gaba ɗaya ya takaitu ne akan larabawa da suke jazirar larabawa. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ba shi nasara akan mafi yawancinsu a shekara ta 9, sai ya ainihin fara shirin yaƙar Rumawa, wanda a cikin wanda ba Laraba ba su ne suka fi kusa da ƙasashen Larabawa wanda suke da ainihin headquarter a lokacin a ƙasar Sham. Amma dai Larabawa mafi yawanci zuwa shekara ta 9 da aka yaƙin Tabuka an gama da su. Larabawa na ƙarshe da manzo Allah ya yaƙa su ne Larabawan garin Ta'if, su ne Thaqif da Hawazin, su ne manzo Allah ya yaƙe su bayan ya yi fatahu Makka. Domin maƙiyi na kusa ya fi illa ga mutum. Ba za ka taɓa cin nasara akan maƙiya na nesa ba matuƙar kana da abokan gaba a cikin gida. Jama'a ko abokan gaba na cikin gida na kusa sukan san sirrin mutum sama da abokan gaba na nesa. Kuma duk lokacin da mutum ya zama ya tafi yaƙi a nesa, amma kuma a gida yana da wasu abokan gaban da bai gama da su ba, to kamar ya tafi ya bar bayar da ƙura ne. Yana yin nesa za a iya kawo mai hari. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi a rayuwarsa gaba ɗaya da Laraba yayi yaƙi kuma ya ci nasara a kansu. Yasa manzo Allah yana rasuwa bayan Quraisha, wasu daga cikin Larabawa sun yi ridda, an dawo da su cikin musulunci.
To Abubakar Siddiq ya fara shirya ainihin runduna don yaƙar Farisa da Rum, da su ne manyan dauloli da suke kusa da ainihin daular ta musulunci. Ya aika wasu sojoji zuwa garin Faris tun daga kan Iraki, domin lokacin Iraki tana ƙarƙashin mulkin mallakar Farisawa, wasu kuma zuwa ga Sham. To an fara wannan yaƙi, ba a gama ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi ran Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sojoji suna cikin yaƙi aka sanar da su cewa Abubakar Siddiq ya rasu, kuma an naɗa Umar bin Khattab ya zama khalifansa. To haka dai aka dinga samun nasara akan kafirai na kusa sannan na nesa. Shine manan qatilul ladina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilza. Kuma lalle su kafirai su samu tsanani ta ɓangaren, kada ku sassauta musu. Wannan dai daga ce a tsananta ma kafirai, to ana nufin kafirai da ake yaƙi da su, banda kafiran da ake zaman lafiya. Akwai kafirai da zaman lafiya wanda Allah ce la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana ku musulmai game da kafiran da ba su yaƙe ku ba a addini, ba kuma su yi yunƙurin koranku daga garuruwanku ba. Irin wannan kafiran ba hana an tabarruhum musu alkhairi ba, wa tuqsitu ilaihim kuma ku musu adalci. Inna Allaha yuhibbul muqsitin. Musulunci ba addini ba ne na fazaza da kaushin hali ga kowa da kowa. A'a, musulunci addini ne mai muruna. Idan kana son a zauna lafiya, zaka samu musulunci yayi tsare-tsare na zaman lafiya. Idan kuma wanda zaman lafiya ba shi mutum yake so ba, to musulunci bai yadda saboda son zaman lafiya kuma yadda a raina musulmi a dinga lakace musu hanci. Amma duk mai neman zaman lafiya to akan zauna lafiya da shi. Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal 'ala Allah. Ko idan sun karkata zuwa ga zaman lafiya, kai ma ka karkata. Ba taɓa cewa a zauna lafiya musulmi suka ce a ba su son zaman lafiya. Duk masu sukar musulunci da rashin son zaman lafiya ko cewa musulmai ba su son zaman lafiya, ƙarya suke, kuma su sun san ƙarya suke. Sai dai akwai marasa kunya wanda suke ba sa jin kunyar ƙarya. Ka duba tarihin duniya, ko kuma ka tsaya ma a tarihin Najeriya ita karan kanta a Najeriyance, za ka samu babu inda za ka samu musulmai suna tada faɗa. Domin za ka ga guraren da aka fi yin faɗa a Najeriya, tsawon a kudancin Najeriya ne ko a arewacin Najeriya, za ka ga inda musulmai ba su da yawa an fi yin faɗa a gurin. Ko ba ka ba ne? Inda musulmai suke tsiraru. Inda musulmai masu son tada hankali ne, a ina ya kamata su tada faɗa? Inda suke da yawa ko? Kamar a ce a Kano, ko a Sokoto, ko a Zamfara, ko ba ka ba ne, ko a Jigawa, ko a Katsina, inda dai ake da tabbas gari ne na musulmi. In ga gaba da ba musulmi ba to tsiraru ne. To inda musulmai masu kishin ruwan jini ne suna so su kama su kashe, to ai duk mai so ya kashe yakan kashe a inda yake da ƙarfi. Amma yaushe da barka ji an ce a Sokoto an tada faɗa, ko a Zamfara musulmai sun farma wanda ba musulmi ba, ba ka jin wannan. Sai dai ka ji an ce a Enugu, a Anambra, a Akwa Ibom an tara ainihin 'yan arewa ana kashe, ko an tara motocin 'yan arewa ana ƙona, ko ba ka ba ne? Amma su kuma in suka zo garuruwanmu za ka su da manya-manyan kantina, da manya-manyan shaguna, da manya-manyan gidaje, har ma mu dinga sai da mu dinga daga gidajenmu suna siyewa, ko ba ka ba ne? Yanzu ka je cikin gari doka nan ta Kaduna, duk gidajen nan na musulmi ne, gari ne na musulmi. Amma mafi karanci zaka samu duk wanda ba musulmi kuma su suke sana'a a ainihin ƙofar gidajen musulmi, sun ba su shaguna haya. Wani zubin ma suna ɗaga gidajen waɗanda ba musulmi ba suna siyarwa. To inda musulmi ba su son zaman lafiya, in ta'adda ne, za haka za ta faru? Su kuma masu tsokanar musulmin da cewa ba su son zaman lafiya, kai ka je garin su ka gani yadda ake ba da labari, ko haya ba za su baka ballantana su sayan ma da gida. Ka gani? So ko da an samu wasu musulmai sun ɗauki makami da sunan musulunci, za ka samu za ga wasu matasa ne masu ƙarancin ilimi da kuma ƙarancin shekaru. Za ga jagororin musuluncin ba sa goyon bayansu, ko baka ba ne? Jagororin musulunci a siyasance Haka jagororin musulunci a addinance, wanda za a ce wannan su ne jagororin musulunci a duniya kakaf, a ko'ina muna da jagorori musamman na addini. Za ka taɓa samun jagorori na addini a mataki na ƙasa ko na duniya suna goyon bayan ƙungiyoyin da ake ce ma 'yan ta'adda. Sai dai wasu matasa in ma da gaske musulunci suke so su ainihin sun taimaka, to za ka samu ba su fahimci musuluncin ba. So da yawa ma wasu ƙungiyoyin kafirai da suke ɗaukar nauyinsu, turawa ne suke ba su makamai, su suke ba su abinci. Kaga mutane suna daji amma ƙulƙul mala, ina suke samun abinci? Ka gani? Amma idan ka bibi tarihin kuma wanda ba musulmi ba, a yaƙe-yaƙen da suke yi, za ka ga su mafi yawancin yaƙe-yaƙensu a nan gida da waje, in aka yi bincike mai tsawo, za ka samu jagororinsu na siyasa da na addini su suke jagoran ainihin kashe musulmi, ko ba ka ba ne? Sai dai ba za su su bayyana ba ne, amma su suke jagorantar inda za a kashe musulmi. Saboda ka lallai wajibi ne musulmai mu daina miƙa wuya a matsayin kullum ana ce mana mu yan ta'adda ne muna kare kanmu. Wanda ba musulmi su mai yan ta'adda. In kana so ka karanta tarihi, a tarihin duniya kakaf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yayi yaki saboda ainihin tabbatar da kalma ta la ilaha illallah, shine yaki mafi albarka a duniya da aka taɓa yi. Yaki mafi albarka, yaki na adalci, wanda ba a kashe ƙananan yara, ba a kashe mata, ba a kashe tsofaffi, ba a rusa asibitoci, ba a yaƙar kowa sai wanda ya ce zai yi yaƙi. Manzo Allah in zai tura sojoji yakan musu wasiya, kada ku banda ƙananan yara, banda mata, banda tsofaffi, banda wanda suka kwara kansu suna bautar Allah a gurin ibada, ko da ba na gaskiya ba ne, ku ƙyale su. Musulunci ya yarda da yaƙi amma tsakanin soja da soja, ba tsakanin farar hula da mene da soja ba. Yasa malaman tarihi suka ce in ka bibi yaƙoƙin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, dududu mutanen da aka kashe ba su fi mutum 1,000 da wani abu har manzon Allah ya gama yaƙe-yaƙe shi, 1,200 ko da 300 tsakanin musulmai da kafirai gaba ɗaya wanda aka kashe. Amma kuma ya kawo wannan addini mai albarka na shirin da mutane. To amma su masu cika bakin cewa su ne 'yan son zaman lafiya, akwai yaƙe-yaƙe guda biyu da ake kira da yaƙin duniya na farko da yaƙin duniya na biyu. Wai saboda girman yaƙin da munansa har ya kai a kira shi da yaƙin duniya. To su suka jagoranci yaƙin duniya na farko, kuma tsakanin wa da wa aka yi? Yaƙin duniya na farko gaba ɗaya shi tsakanin turawa ne, su isu suka yi wannan yaƙin tsakanin Ingila da Faransa da Rasha a ɓangare ɗaya, tsakanin kuma Germany da Italiya da wasu ƙasashe su kuma a ɓangare ɗaya. Duk wanda ba wai turawa ba to sai dai ya shiga dan ya goyi bayan ɗayan ɓangarorin guda biyu. Tunda lokacin turawa suna mulkin mallaka, to hatta ƙasashen da yaƙin ba nasu ba ne, kamar 'yan Afirka an dinga kwasan su ana kai su yaƙin da ba nasu ba ne yaƙin. Amma dai wanda suka izza wutar, suka ruruta wutar yaƙin su ne turawa. A yaƙin duniya na farko sun ce an kashe mutum sama da miliyan 7. To waya kashe su, musulmi ko kafirai? Su kafirin su suka kashe kansu sama da mutum miliyan 7. Da wasu miliyan 7 ɗin da suka ji ciwo iri-iri, akwai wanda ma sun haukace saboda irin barazana ko kuma tsoro da ya kama su na manya-manyan bamabamai da suke tashi. Mafi yawancin muggan makamai turawa da suke kirkirar su, kai duka masu suke kirkirar su. Makami na rashin imani na kare dangi duk ake kirkirar su. Duk mai son zaman lafiya zai kirkiri makami na kare dangi? Wa za ka kashe? Sannan suka zo suka yi yaƙin duniya na biyu, shi ma dai su isu, wanda shi ya fi na farkon mamuni. An kashe mutane sama da miliyan 30, kuma mafi yawancinsu farar hula ne, saboda ana lugudan wuta ne a cikin garuruwa, a rusa gidaje da asibitoci da coci-coci da koma menene, ƙananan yara da mata su ta mutuwa, wanda ba su mutu kuma a ɓata halittarsu, wasu su haukace saboda firgici da tashin hankali, saboda muggan makamai da ake lugudan wuta a garuruwansu. Duk waye wannan? Ba musulmi ba ne suka yi. Duk inda ake yaƙi yanzu ka gana lugudan wuta ba musulmi ne suke yi shi. Wace ƙasa ce ɗaya ɗaya da musulmai suka je suka mata lugudan wuta suka ainihin rusa garin? Babu.
Amma Amerika ta shiga Iraki ta kashe yara kaɗai, yara ƙanana sama da miliyan 2. Ta rusa gidaje. Ta shiga Afghanistan ta yi wani. Sannan ta taimaka ma Isra'ila yanzu haka tana rusa gidaje, tana rusa asibitoci a Palestine. Da makaman Amerikawa ke wannan yaƙi. Kaga in kana neman 'yan ta'adda, to wayannan su ne 'yan ta'adda. 'Yan ta'adda su ne masu kashe ƙananan yara, 'yan ta'adda su ne masu rusa gidaje, masu rusa kasuwanni, masu rusa asibitoci da makaman gwamnati. So wanda suke yin ta'addanci da ƙarfin gwamnati su ya kamata kira 'yan ta'adda, ko masu ta'addanci wasu tsiraru cikin kusuwa da su je suna ta'addanci. Mu musulmi in ka samu 'yan ta'adda a cikinmu, to wasu tsiraru ne wanda ba ma goyon bayan su, ko ba ka ba ne? Mafi yawancin mu ba ma goyon bayan su, da mu da shugabanni na siyasa da na addini, su suke zuwa su ta'addancin. Amma su ƙasa gwamnatocinsu ne suke ta'addanci. Yanzu Iraki akan me suka rusa ta? Sun ce suna zargin Saddam Hussein ya mallaki makami ko na kare dangi. Akan haka suka je suka kashe ƙananan yara. Kuma daga baya aka gano aka ce wannan makamin da ake zargi babu shi. To yaya kuma yaran da aka kashe, yaya gidajen da aka rusa? Haka wannan shine ta'addanci. So wajibi ne musulmi mu fahimci wannan. Wasu musulman da dama suna yarda cewa musulmi 'yan ta'adda ne, amma dai su abin da suke gani, mu ba 'yan ta'adda ba ne, amma sauran musulmi dai 'yan ta'adda ne, ko kuma musulmi 'yan ƙungiya kaza su 'yan ta'adda ne. Kuma suna gaskata cewa su turawa su ma ba 'yan ta'adda ba ne. Turawa da bakaken turawa da fararen su da arnan turawa da bakaken, duk wayannan ba 'yan ta'adda ba ne. Wanda wallahi da za a dinga bincike, masu bincike a gida da waje za su tabbatar da duk wani tashin hankali da ake yi a duniyar nan, za ka samu ba musulmi ba ne suke shirya shi. Inda ba ka ga musulmi a gaba, to masu taimakon shi kila ba musulmi ba ne. Yanzu mu a nan Najeriya ba an kashe mana manya-manyan shugabanni ba, an kashe mana Tafawa Balewa, an kashe mana Sardauna, an kashe mana Murtala. Duk wani ba ta'addaci ba ne. Ga yi wani shugaba wanda ba musulmi ba ƙwaya ɗaya wanda musulmi suka kashe shi, babu. Saboda haka da aka ce wal yajidu fikum ghilza, lalle kafirai su samu tsanani ta ɓangaren ku, shine kafiran da ba su yadda a zauna lafiya ba. To lalle wannan kada ka sassauta musu. Abinda su kafirai suke so su mana shine su sa mana prejo, ku ƴan ta'adda ne, ku ƴan ta'adda ne. To muka ji tsoro, to duk wani shiri na ƙarfi sai mu daina, sai mu zama mata, mu zama kabewa, saboda kada a ce mana ƴan ta'adda, in mun zo ayoyin jihadi ma duk sai mu wuce. A mu masu zaman lafiya, masu son zaman lafiya ne, ba ruwanmu da shirin yaƙi, ba ruwanmu da komai. To kuma wannan shine abin da suke so. To kuma wannan abin da za ku yi ba zai hana kuma su kashe ku ba. Domin shi maki lokacin da ya gane cewa kai kabewa ne, baka shirya ka ba kanka kariya ba, to a lokacin kuma ba, a lokacin ya samu ainihin abin da dama akan ka ce. Idan kana so ka zauna lafiya, to dole ka yi shirin faɗa, ba wai dan ai faɗan ba, dan a kiyaye ka. Abin da Allah ya ce kenan, ko baka ba ne? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Yani ku yi tanadin ƙarfi saboda ku tsorata maƙiya Allah. Watan shi musulunci ba ya ce ai tanadin ƙarfi ba ne dan a dinga farma mutane ana kashe su. A'a, a wallahi akwai mutanen da yadda ka san zaki haka suke. Ba su da akhlaq, ba su da wata ɗabi'a, ba su da wani mabda da zaka iya mu'amala da su tare da shi. Duk wani yarjejeniya da zaka yi da su, to za su girmama yarjejeniyar ne, su yadda a zauna lafiya in sun san kai ma kana da ƙarfi a shirye kake. Amma daga ran da suka gane cewa baka da ƙarfin komai, to wallahi babu wata yarjejeniya da za su yi. Za su murƙushe ka ne su wuce, su kashe ka kuma su ce kai ne ɗan ta'adda. To musulunci addini ne wanda yake yana da muruna. Ma'anar muruna yana akwai aqlaniya a ciki. Bai cikin hankali a ce ka zauna kowa ya ma abin da ya ga dama, wannan bai cikin hankali. Kuma duk wani yabo da kake nema, wallahi baka samun wannan yabo sai kana da ƙarfi. Amma baka da ƙarfi ba wanda zai yabe ka ba, za a haddake ka kuma hana ka kuka, ko baka ba ne, a kashe ka kuma ce kai ne dan ta'adda. To shi sa musulunci bai dai musulmi su zauna haka ba. Kuma su kafirai iri biyu ne, akwai masu son zaman lafiya, shine Allah ba mu labari, wa in janahu lisalmi fajnaha laha wa tawakkal ala Allah. Akwai wanda kuma ba su son zaman lafiya, to su maganin su shine su san cewa a shirye kake.
Sai ga sun zauna, sun zaɓa a zauna lafiya ba dan suna son a zauna lafiyan ba, a'a, dan sun san cewa kai ɗin ba za ka taɓu ba. Wannan shine hankali. Kuma ya kamata watan duk musulmi su daina wani shayi, su yi bincike duk duniya akwai ƙasar da take zaune ba ta da makamai? Babu, ko ba ka ba ne? Duk wata ƙasa za ka samu tana da makamai. Saboda ka sojoji da yaƙi da shirin yaƙi, wannan abu ne duk duniya an yadda da shi. Duk wanda yake so ya zauna lafiya a ƙasarsa dole zama yana da matakan tsaro masu ƙarfi wanda za su kare shi. Wannan ne mutanen banza za su kiyaye shi. To yasa Allah ce wal yajidu fikum ghilza. Kuma ba a san musulmi ya zama kullun tsakanin shi da musulmi dan uwansa akwai ghilza, amma tsakanin shi wanda ba musulmi ba kuma akwai liyuna. Wannan sifa ce ta munafikai. Amma sahabban manzon Allah, Allah cewa yayi a'izzatul alal adillatun alal mu'minina a'izzatun alal kafirin. Mu'minai suna da kankan da kai tsakaninsu da mu'minai ɗan uwansu, amma suna nuna makafirai izza da buwaya ta musulunci. Ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Masu nuna tsanani ne ga kafirai, musamman kafiran da suke nuna adawa da musulunci, amma kuma masu tausayin tsakaninsu. To wasu munafikan zaka ga akasin haka shine suke tsakaninsu da ƴan uwansu musulmai, gilza da fazaza da tsanani, amma kuma tsakaninsu da kafirai tausasawa da maganganu masu daɗi. To wannan ba sifa bace ta mu'mini. Kisa ce wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ku sani Allah yana tare da masu tsoronsa, masu takawa. Bin nasri wal ma'una, in kun ji tsoron Allah to Allah zai taimake ku kuma zai kasance tare da ku. Wannan ana kiranta ma'iyya khassa ma'al muttaqin. Allah yana tare da kowa, ma'iyya amma, kowa Allah na tare da shi, domin Allah ne ya halicce ka, yana jin ka, yana ganin ka, kuma shi yake jujjuya al'amarin kowa da kowa. Wannan ma'iyya ce amma. Ma'iyya khassa kuma ita ce ma'iyya ta taimako. Allah yana tare da muminai, yana tare da masu takawa wajen ba su taimako. Inda sun yi tsoron Allah to zai taimake su. Sai Allah ce ba
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه.
Na'am.
فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Wa idza ma unzilat suratu, idan aka saukar da wata sura, ko dai zama sura gaba ɗaya a dunkule, kamar sai zama suran nan haƙiƙa ne, ko kuma wasu ayoyi, domin ya halatta ka kira ayoyi da sura, shine majazul mursal, tasmiyatul kull aljuz bismil kull, yani wani ɓangare zaka iya bashi suna na gaba ɗaya. An saukar da wasu ayoyi, manzo Allah ya karanta masa habbai, ko an saukar da wata sura, faminhum, cikin munafikai akwai wanda man yaqulu, mai cewa ayyukum zadatu hadhihi iman, wa cikin ku wane ne wannan surorin ko ayoyi suka ƙara ma imani? Suna faɗan haka suna masu izgilanci, domin mu'mine suna ce musu sanda manzo Allah yake karanta musu Qur'ani suna jin ainihin natsuwa, suna jin ainihin ƙarin imani, imaninsu yana ƙaruwa. To sai munafikai su dinga izgilanci, menene na wani ƙarin imani a nan? Kullum mumini yana jin daɗin a karanta mai Qur'ani, wanda ba mumini ba kuma mamaki yake, wai da Allah waɗannan mutanen da suke taruwa a masallaci me suke ji ne? Wannan Qur'anin da ake karantawa me suke ji ne? To wannan munafikai kenan. Dan yanzu wani yana ganin, har ma akwai masu ganin ka zo masallaci ka zauna ka saurari Qur'ani alamun rashin aikin yi ne, baka da aikin yi ne. Amma masu aikin yi su ba su da lokacin su saurari Qur'ani. To shine abin da munafikai suke cewa, wai ayyukum zadatu hadhihi iman, cikin ku wane ne wannan ainihin ayoyin suka ƙara ma imani? Suna izgilanci. Sai Allah ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum iman, amma su wanda suka yi imani lallai wayannan ayoyin sun ƙara musu imani, Wahum yastabshirun, kuma suna murna, suna bishara a duk lokacin da wani ayoyi suka sauka. Za ga musulmi suna murna, suna bishara, domin sun ƙara samun imani akan imani. Wani yana cikin ayoyin da suke tabbatar da abin da Ahlus sunna wal jama'a suke faɗa na cewa al-iman yazidu wa yanqus, cewa imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Tunda ya ce fa ammal ladina amanu fazadatuhum imana, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Saboda imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. So tunda yana ƙaruwa kuma yana raguwa, ya kamata ka sani cewa duk wani abin da zai yiwu ya ƙaru ko kuma ya ragu, da wahala ya tsaya guri ɗaya. In bai ƙaru ba to raguwa yake. Yasa Allah ce liman sha'a minkum an yataqaddama aw yata'akhkhar, kullu nafsin bima kasabat rahina. Ibn al-Qayyim yake cewa Allah subhanahu wataala a wannan ayar ya kasa mutane gida biyu, babu na uku. Yace ko dai masu yin gaba ko masu yin baya. Matara lam tara nafsaka fi ziyada fa anta fi nuqsan. Duk sanda ka gaba gaba kake yi ba a harkar imani, to ka tabbatar baya kake yi. Kai ka iya cewa ma a duk wani harka ta rayuwa da ake buƙatar a ci gaba, a ɗabi'ar rayuwa ba a tsayawa guri ɗaya. Ki za kai karan kanka jikinka tun da Allah ya halice ka ka fito duniyar nan, kana tsaye ne ko kana gaba ne? Kullum kana gaba ko? In ka gama yin gaba sai kuma ka koma ka fara mene? Baya. Lokacin yanzu kana da ainihin shekarunka ba su ja ba, za ka kullum ƙara ƙarfi kake, ƙara lafiya kake, ƙara tsawo kake, ƙara ƙiba kake. Da ka kai wani mataki a rayuwa kuma sai ka kuma ka fara baya, ka fara baya. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. To haka ɗabi'ar abubuwa suke. To shi sa kullum kada ka gamsu cewa ni yanzu bari in tsaya nan, ai ba matsala tunda dai ban yi gaba ba to ban yi baya ba. A'a, dole ka yi gaba. In ka gaba ka yin gaba to baya kake. Yanzu ko kuɗi kake samu, musamman a irin Najeriya, matuƙar albashinka baya gaba to baya yake, ko ba ka ba ne? A ce shekara 10 da ta wuce ana baka albashin 100,000, kuma har yau 100,000 ake baka. A'a, da ne dai ake baka 100,000, amma yanzu ba 100,000 ake baka. Domin abin da 100,000 shekara 10 za ta maka, to yana ga yanzu sai ka samu 500,000, ko ba ka ba ne? Ko ka ce ma miliyan 1 a shekara 10 da ta wuce, hidimar da za ka yi ta 100,000, to in ba sa'a ba yanzu sai ka kashe miliyan 1. Ka buga misali kawai akan shinkafa. Shekara 10 da ta wuce shinkafa 100,000 za ta sai ma shinkafa buhu nawa? Alƙalla buhu nawa? 5 ko? 10 ko? To yanzu kuma ba. To kaga ashe matuƙar ba a ƙara ma albashi mutum shekara 10 ta wuce, to kai kada ka ce ba a ƙara ba a rage ba, gaskiya an rage kenan ko? To haka ɗabi'ar rayuwa take. To haka shi ma bari mu dawo kan imani. Matukar imaninka ba ƙaruwa yake ba to raguwa yake. Matukar imaninka baya ƙaruwa to raguwa yake. So ya kamata, ta ya zan gane imani na yana raguwa ko yana ƙaruwa ko yana raguwa? Ta ya zan gane? Akwai wani skeli da zan dinga hawa kamar da kake auna nauyi ko? Ka ce kafin a fara azumi na kai 65, yanzu saboda azumi na dawo 45. To ta ya za ka auna imaninka? Ya za ka je kai test ɗin imaninka? Ana yin test ɗin imani ko ba haka ba ne? Ka je amma test ɗin imaninka a baka result. Yaya wata daraja imaninka yake? Hanyoyin auna imani suna da yawa, amma sai ka je wajen likitan zuciya, ko ba ka ba ne? In ka je wajen likitan zuciya zai gaya ma yadda zaka auna imaninka. Amma a taƙaice daga yayin da ake auna imani shine sai ka kalli ayyukan alkhairin da kake yi, karuwa suke ko raguwa suke tsakanin watan da ya wuce da wannan watan. Idan ga ayyukan alkhairin ka sun karu, to imaninka ya mene? Ya karu. In ga sun ragu, to imaninka ya mene? Ya ragu. Sannan ka gwada wahalar ayyuka. Ayyukan alkhairi suna baka wahala ko ba su baka wahala? In ka ga yanzu ayyukan alkhairi sun daina baka wahala, da da ƙyar kake karatun Qur'ani, yanzu ko kana yin karatun Qur'ani da kyau. Da sai kai wata biyu baka sauke Qur'ani ba, yanzu ko a wata ɗaya ma ka sauke Qur'ani, kuma baka jin gajiya in kana sauka Qur'ani. Da baka sallolin nafila, amma yanzu kana nafila, kakan yi farilla haka yi nafila. Da kullun kana sahun baya, yanzu ko kuma ka tsinci kanka a sahun gaba.
Da sai kai sati 2, sati 3 baka yi sarƙa ba, amma yanzu juma'a in ka zo masallaci sai ka yi sarƙa. Da baka sada zumunci, in kaga ayyukan alkhairi suna ma sauƙi, to lalle imanin ka ya ƙaru. Akasin haka kuma abubuwan da da kake yi sai kaga yanzu ka fara ja baya, suna ma wahala. Da zuwa masallaci sallar asuba bai baka wahala, kana ma sahun gaba, amma yanzu da ƙyar kake samun raka'a ɗaya. Wannan imani ne ya ragu. Ina fata an gane. Da kaka iya saraka, amma yanzu an ayi wa'azi ayi wa'azi, amma ke madagas baka iya bayarwa, imanin ka ne ya ragu. Da kana karatun Qur'ani, ka sauke Qur'ani ko kai da yawa, amma yanzu sai kai shafi 5 ma da ƙyar, wannan taranan baka yi. Duk sun daga ayyukan alkhairi yana raguwa, to raguwar imani ne. Watan shi imani yayi kama da caji na waya. Kaga waya in tana da caji ba abin da ba za ka yi da ita ba ko? Duk wani za ka yi bidiyo, za ka yi kaza, saboda cajin ta ya cika. Amma cajin ya yi ƙasa, sai ka ce yanzu fitila ba za ta yi ba saboda cajin ya ƙasa. Sai ka ce yanzu za ka kana so ka ɗauki hoto ko ka yi bidiyo, sai a ce cajin ya yi ƙasa, ko ba ka ba ne? To haka imani ke, in yana da ƙarfi to kana da caji kenan, za ka samu ƙarfi yi ma Allah da'a. In yayi rauni to kaman batir ɗinka ne ya rauni, sai ga kasala ta kama ka. To yasa ya ce fa ammal ladina amanu fa zadatuhum imana. Lalle ya kamata mu damu da ƙaruwar imanin. Cikin abubuwan da muke so su ƙaru kuma in sun ƙaru muke murna, to lalle babu kamar imani. Mana duk abin da zaka sa ido ka tabbatar ƙaruwa yake, to babu kamar imani. Duk mai kasuwanci zaka ga kullun yana lura da kasuwancinsa, jarin shi kullun yana so ya ga ya ƙaru, ko baka ba ne? Amma ma'aikaci ne kullun yana so ya samu ƙarin matsayi. To ya kamata ya zama mu dinga damuwa da imanin, yana ƙaruwa ne ko yana raguwa. Domin an je lahira fa za a shiga aljanna ne gwargwadon ƙarfin imani, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon hasken da za a bashi hau siraɗi, gwargwadon saurin da zai in ya hau siraɗi. Manzo ya ba mu labari cewa an hau siraɗi wasu sun fi wasu sauri akan siraɗi. To wannan saurin yana da alaka da ƙarfin imani da mutum ya mutu akai. Shi yasa akwai wanda za su shiga wuta ba dan ba su da imani ba, amma saboda imaninsu ya zama ɗan kaɗan. Suna da imanin amma ya yi raunin gaske. Wannan raunin ba zai ba su dama su shiga aljanna ba. Isa hadisan ceto da za a yi, manzo Allah ya ba mu labari, za a dinga fito da mutane ne gwargwadon imaninsu. Hatta ceto da za a yi in an zo, to a cikin ƴan wutan da suka shiga wuta, Allah ya kiyaye mu, to a cikin su din wanda imanin shi ya fi dan gwabi, to su za su fara fitowa. Har manzo Allah ce za a ce a zaƙulo wanda imanin su yake kamar misƙal gwargwadon dinari, kamar ka ce gwargwadon girman kwandala. Ka duba fa, wani imanin shi bai fi gaban kwandala ba. A lokacin da wasu bayan Allah imanin su ya zama kamar katon dutse, wani imanin shi ya kai kamar girman masallacin nan, shi kuma wani imanin shi kamar girman kwandala yake. To yanzu za a fara zaƙulowa a wuta, Allah kiyaye mu. Wasu kuma ce imanin su rabin kwandalan ne, rabin dinari. Haka za a dinga yi har sai an zo kan wanda imanin su yake mithqalu zarra. Imani yana can kaman ƙwayar zarra. Kaga me ya kawo musu? Saboda sakaci da suka yi wajen ba su yi ƙoƙari sun bunƙasa imaninsu ba. Ana bunƙasa imani ne ta hanyar yawan yi ma Allah da'a. Yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah, ko imani yana karuwa ta hanyar da'a ga Allah. Duk wani aikin alkhairi da zaka yi to zai zama sababin karuwar imani, musamman yawan ambatan Allah, musamman yawan tunani game da ayoyin Allah. In kana so imanin ka ya dinga bunƙasa, to ka dinga samun lokuta kana tunani game da ayoyin Allah, halittun sama da ƙasa, yadda Allah ya halicci ɗan adam. Lalle wannan yana cin hanya mai ƙara mutane imani. Yasa sahabbai suke cewa hayya bina nu'minu sa'atan, ku zo mu zauna mu ƙara imani. Me suke yi? Sai su karanta Qur'ani, su yi tunani game da halittar sama, game da dare, game da yini, game da rana, game da wata. A zamanin su ma da babu ainihin bincike da suka kawo nesa kusa, ballantana mu a wannan zamanin da akwai bincike da suka ba da haske game da ainihin ababen mamaki da suke cikin halittun Allah. To nutso cikin tunani game da halittun Allah yana buɗe ma mutum ƙofar karuwar imani. To amma su munafukai duk ba su ganin wannan. Isa ce wa ammal ladina fi qulubihim marad, amma wanda yake akwai cuta a cikin zuciyarsu, to fazadatum rijsan ila rijsihim. Wayannan ayoyi sai suka ƙara musu datti akan datti. Dama Allah ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un Wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Yawa, shi Qur'ani waraka ne, amma su azzalimai ko kuma munafikai asara yake ƙara musu. Wani zai ce to ya za a yi Qur'ani ya zama shiriya ga wasu kuma ya zama bata ga wasu? Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa alaihim ama. Ya za a yi Qur'ani, shi dai Qur'anin ya zama sanadiyar shiriya ga wasu, ya zama sanadiyar bata ga wasu? Malamai suka ce ai kamar abinci, duk daɗin abinci in mutum bai da lafiya zai iya cutar da shi, ko ba haka ba ne? Akwai abincin da in wani ya ci sai ya ƙara mai lafiya, shi kuma wani mara lafiyar in ya ci sai ya kwantar da shi, ko ba haka ba ne? Yanzu masu ciwon siga ko masu hawan jini, Allah ya ba mu lafiya, ba akwai abinci masu daɗi da ake so su daina ci ba? Kai sai a ce ka ci zai ƙara ma lafiya, shi kuma sai a ce kada ya ci, saboda kai lafiyar ka kalau, in ka ci sai ya ƙara ma lafiya, shi kuma bai da lafiya in ya ci sai ya ƙara mai rashin lafiya. To haka Qur'ani yake, Qur'ani yana amfanan mai lafiya ne, mai lafiyayyar zuciya sai Qur'ani ya ƙara mai lafiya. Amma wanda yake mara lafiya ne a zuciya, to Qur'ani sai ya ƙara batar da shi. Ba Qur'anin ba ne ya batar da shi, a zuciyar shi ce ba ta da hasken da za ta iya amsar Qur'ani. Yanzu kamar haske na rana, akwai wanda baya iya gani da rana saboda idon shi yana da rauni. Mu kuma masu lafiyar ido mun fi gani in rana ta mene ta fito ko, amma akwai alkhafafish wanda ke ci musu alkhafafish, akwai wasu dabbobin da da rana ba sa gani saboda idan su bai da ƙarfin da zai iya kallo. Kaga yanzu laifin rana ne ko laifin idan su? Laifin idan su. Hatta cikin mutane akwai rashin lafiyar da zai kama idan mutum ba zai iya gani da rana ba. Kaga yanzu laifin rana ce ko laifin idansa? Laifin idansa ne. To Qur'ani haka yake, saboda haskensa to yana buƙatar zuciya lafiyayya dan ya haska ta. Amma zuciya mai rauni sai hasken ya mata ƙarfi sai ta kasa, sai ta dasa shi. Kisa ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijs, ya ƙara musu datti akan datti. Da an yi bayani sai su ce su ba su gane ba, da an yi wani bayani sai su ce kai ba zai yiwu ba, saboda dama suna da shakka. Amma shi mumini duk abin da aka bashi labari yiwuwa zai yi. Kun ga kissa ɗaya ce ta faru, amma ta ƙara ma Abubakar imani, ta ƙara ma kafirai kafirci. Lokacin da manzo Allah kai mi'raji da shi da Isra'i a dare ɗaya aka kai shi Baitul Maqdis, daga nan kuma aka kai sama, aka je sama da shi. Malamai suka ce manzon Allah ya dawo, kuma ya zama dole manzon Allah ya ba da labarin wannan mu'jiza. To amma manzon Allah yana tunanin wannan mu'jiza in ya ba da ita fa, to lalle zai ba da, wasu za su samu damar da za su ƙara ƙareta shi, saboda dama suna da cuta a zuciyarsu. Manzon Allah yana zaune aka ce sai ga Abu Jahal ya zo. Sai Abu Jahal yake manzon Allah izgilanci, ya Muhammad, aya akwai sabon labari ne? Yace eh, akwai sabon labari. Yace to ba na sha. Yace a daren jiya an zo an ɗauke ni, an tafi da ni Baitul Maqdis, Falastin kenan, daga Makka an kai ni Falastin, kuma daga nan muka je sama, kuma muka dawo. Yace yayi kyau, kuma ka kwana a cikin Makka? Yace kuma na kwana a Makka. To Abu Jahal sai ke ganin wannan labarin wata dama ce, sai bai sauri ya karyata manzon Allah ba, saboda kan manzon Allah shi a tunanin shi kai ya ce ya janye ko, sai ce da Allah wannan labarin in zan tara ma mutane zaka ba su wannan labarin? Yace eh zan ba su. Abu Jahal ya dinga ihu, jama'a ku zo, ku zo ga wata sabuwa, saboda yana ganin kaman shi a tunaninsa manzo Allah ya zo da wani labarin da inda kana ma tunanin ka shiga musulunci daga yau zaka fasa, ko ba ka ba ne? Sai to ga suna tara ga ya musu. Manzon Allah ya gaya musu, ya ce a daren jiya an zo an ɗauke ni, mun je Baitul Maqdis, kuma daga nan muka je sama, ko muka dawo. Suka ce kuma ka kwana a Makka? Yace eh na kwana a Makka. Daga wanda zai daura hannu a kai sai wanda zai sa hannu a baki, ana mamakin wannan cewa ya zo da wani labarin da ba su iya gaskatawa. Wasu suka ruga a guje wajen Abubakar Siddiq, su suna ganin dama ta samu, shi ma Abubakar ana gaya mai ya ƙi ji ko, to yau ga wani labarin da shi ma dole zai dawo daga rakiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A tunaninsu suna so suka ce ya Abubakar, yau kaji kuma sabuwar da mutumin naka ya kawo? Ce wace sabuwa ya kawo? Kaji kaji kaji, wai a daren jiya mu da in za mu je garin Sham sai mun yi wata ɗaya ko wata biyu kafin mu je mu dawo, amma wai shi a dare ɗaya ya je ya dawo. Abubakar Siddiq ya ce ya faɗa, tabbas ya ba da wannan labarin. Suka ce shi ya bayar mana. Sai ce to in dai ya faɗa ya yi gaskiya. Kun ga labari ɗaya ne ko ba ka ba ne? Wannan ya ƙara mai imani, wannan kuma ya ƙara mai mene? Kafirci. Ina ga wannan misalin zai gane, zai sa mu gane ya za a yi Qur'ani ya ƙara ma mu'minai imani, ya ƙara ma kafirai mene? Kafirci. Saboda su kafirai duk abin da ka musu na mamaki sai su ce ƙarya ne.
Su kuma mu'mine sannan ne ma su ƙara cewa lalle gaskiya ne. Yasa ya ce wa ammal ladina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsi, sai ayoyin suka ƙara musu datti akan datti, wa matu wa hum kafirun, kuma suka mutu suna kafirai. Allah kiyaye mu. Sai ce mi?
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون.
Na'am.
ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Awala yarawna, su wannan munafikan ba sa gani. Imam Hamza da Yaqub sun karanta awala tarawna, kamar ana khitabi ga mu'mini kenan, ba kwa gani ne ko kuma su ba sa gani annahu su wayannan munafikai yuftanuna, ana jarraba su fi kulli ani, a kowace shekara, marratan aw marratayn, so ɗaya ko so biyu. Wasu ka ce ana jarraba su da me? Da fari da tsanani, a wata shekarar so ɗaya, wani kuma so biyu. Wasu ka ce ana jarraba su da rashin lafiya iri-iri, ko kuma da yaƙi, a ce a zo a je yaƙi a jarrabe su, ko kuma a tona musu asiri, ana dai jarraba su da musiba. Amma sun la yatubun, amma bayan wannan, duk bayan wannan jarrabawar da ake musu, la yatubun, ba sa tuba, wala yadhakkarun, kuma ba sa tunani su gane cewa wannan jarrabawa da aka musu an musu ne don su tuba. Kun san Allah subhanahu wataala yana jarraba bayi da musiba, ko musibar ta dawo da su zuwa ga Allah. Falaula id ja'ahum basuna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Ko dan me lokacin da azaban mu ta zo musu ba su kankan da kai sun tuba ba? Ashe ana so idan musiba ta zo to mu tuba. Amma akwai abin tsoro, musiba tana ƙara ƙarfi, mu kuma muna ƙara nisa da Allah. Halin da muke ciki a Najeriya zaka ga kullum muna cikin musiba, amma ba mu tunanin koma zuwa ga Allah, sai dai tunanin canza jam'iyya. Ko ba haka ba ne? Wallahi zaka ga gama canje canjen jam'iyyar ka, ba abin da zai gyaru matuƙar ba mu gyara mun dawo mun riƙe addinin Allah. Kullum sai dai mu ce to a canza fati, kuma fuskokin da suke wannan jam'iyyar su ne za su canza su koma wata waccan jam'iyyar. Ai jam'iyya ba ta canza mutane, domin jam'iyyoyin nan ba wanda yake da wani littafi da yake mabiyan shi wa'azi, dukkan su jam'iyyu ne. Kawai kasuwa ce, in ga wannan kasuwar babu riba ka koma wata kasuwa. Ya kamata in an jarraba mu mun sha wahala a wannan jam'iyyar, to mu dawo jam'iyyar Allah, ko ba ka ba ne? Ba wai mu canza wata jam'iyya ba. To munafukai kullum ana jarraba su, maimakon su tuba su koma zuwa ga Allah, su tunanin su cewa wannan musibar ba sakamakon zunubin mu ne. Ibnu Ali bin Abi Talib cewa ma nazalatul musiba illa bi dhanbin wala rufi'at illa bi tauba. Musiba ba ta sauka sai sakamakon zunubi, kuma ba a ɗauke musiba sai an tuba. To amma su munafikai la yatubun wala hum yadhakkarun, ba sa tuba, ba sa tunani. Mafi yawancin mu ma idan musiba ta same mu, to sai mu nemi wa za mu yaba musiba, sai mu nemo wani sabab mu ce ai wane ne ya ja mana, me kuma mu ce mu muka ja ma kanmu. Magabata kullum sukan tuhumi kansu ne a lokacin da suka samu matsala a rayuwarsu, sukan ce ko tuntuɓe kai to ka zargi kanka. Fudail ibn Iyad yake cewa in na saba ma Allah to nakan gane haka ta hanyar yanayin jakina da yanayin matata. Da na gana hau jakina yana mun tutsu, yana so ya kayar da ni, to na san na saba ma Allah, sai Allah ya jarabe ni da tutsun jaki. Da na ga matata ta fara zumbure zumbure ba gaira ba dalili, ta fara musiba, to na san cewa na saba ma Allah. Kaga wannan masu rayuwar zuciya kenan, kullun su da sun ga ba daidai ba za su ɗauka cewa sun yi ba daidai ba, sai aka musu ba daidai ba. Amma munafiki baya gane haka, sun malaya tuhuna wala hum yadhakkaru. Allah kiyaye. Sai ce mene?
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد.
Na'am.
هل يراكم من أحد ثم انصرفوا.
Na'am.
صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa idza ma unzilat suratu, idan aka saukar da wata sura, manzo Allah yana karanta masa sahabbai, yana musu wa'azi, yana musu bayani, to munafikai sai su ji sun kosa a tashi, sai su ji wannan wa'azin ya musu zafi. Idan ka zo masallaci ana wa'azi, kada ka ce malam da ni yake, a'a, shi wa'azi haka yake, kaman bulala ne, ko baka ba ne? Yau ka ji an zuba maka, gobe a zuba ma wani. To su munafikai da sun ji ana wa'azin da kamar ya shafe su, nazara ba'dhum ila ba'd, Sai ga sashen su yana kallon sashi. Ana cikin masallaci ba, amma ka san su munafikai har da ido magana suke. Da ido, wannan ya kyafta ma wannan ido, wannan ya kyafta ma wannan ido. Suna magana da ido, suna zunɗe, ya taghamazuna, suna zunɗe da ido. Har ma suna cewa hal yarakum min ahadin, da musu suna can baya. Wai shin akwai inda za mu fita ɗin nan, akwai wanda zai gane mun fita? Shine hal yarakum min ahadin, akwai wanda yake ganin ku? Dan mu wannan wa'azin ba za mu iya sauraron sa ba. Mu muna ganin ma da mu ake. Akwai wanda in ya zo masallaci, in ya raina malamin da yake wa'azi sai ce da shi yake, malam shi yake mahabaici. To wannan sifa ce ta munafiki. Malami ba zai zo kawai zauna dan ya ma wani habaici. Shi dai da mai wa'azi yana yin wa'azi ne dan a gyara matsaloli ko? Wata nan zaka ji kamar da kai yake. To daman amfanin wa'azi daman a maka wa'azi, ya daman ka zo ne a ma wa'azi. To amma shi munafiki da ya ji ana magana a kansa sai ce kai su ba za su iya ba. Fa inna la nasbiru ala istima'ihi, ba za mu iya sauraron wannan wa'azin ba. Saboda haka hal yarakum min ahadin, akwai wanda yake kallon ku, za mu iya silalewa ba tare da an sani ba. Thumma sarfu, kawai sai su silale, sai su juya su ainihin tafiya su ba tare da an gama wannan wa'azin ba. Isa yana daga cikin ladubba na gurin karatu, in ka zo gurin karatu kada ka tafi sai an gama. Wata rana manzo Allah yana ba da karatu sallallahu alaihi wasallam, sai wasu mutane guda uku suka shigo. Daya sai ya duba sai ya ga gurin da zai iya zama, sai ya dan sakala sai ya zauna. Ɗaya kuma da ya ga babu guri sai ya zauna a bayan sahu. Ɗaya kuma sai ya tafiye shi. Manzo Allah yana kallon su, bai ce musu komai ba. Sai da aka gama karatu ya ce ba zan ba ku labarin wayannan mutane uku da suka shigo ba? Suka ce ba mu labari. Ya ce amma ahaduhum fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Ɗayan su ya tattaro zuwa ga Allah sai Allah ya tattaro shi. Shine wanda ya samu ya shiga cikin sahu ko? Amma al-akharu fastahya fastahya Allah minhu. Amma ɗayan shi sai ya ji kunya, babu gurin da zai zauna, ya ji kunya ya ce bari ya tafiyarsa, sai Allah ya ji kunyarsa. Kaga shi ma ya samu alkhairi ko? Wa amma al-akhar fa'arada fa'arada Allah anhu. Amma ɗayan sai ya kauda kai, shi ma sai Allah ya kauda kai daga gare shi. Isa kada ka zama cikin masu kauda kai game da wa'azi. Wato ka dinga jin kunyar an tashi za a yi wa'azi, musamman irin wa'azin da ake bayan sallah. An tashi za a yi wa'azi bayan sallah, in dai ba kana da uzuri wanda yake na dole ba, to ka dinga zama kana saurara minti 10, minti 15. Kada ka shiga cikin wanda ake cewa fa malahum an tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Me yasa wasu ke zama masu kauda kai daga wa'azi? Sai ka ce wasu jakuna ne mustanfira da take gudu, wanda take gudun zaki, kaman garken zakuna ne, ai jakuna ne zaki ya biyo su. Kauda kai da wa'azi da rashin jin wa'azi siffa ce ta munafukai, ba sa iya daura su ji wa'azi. So duk sanda ka ce ga wa'azi za a yi, musamman irin wanda ake a masallaci, to ka dinga zama kana daurewa kana saurara. Akwai alkhairi da yawa cikin wa'azi. Kai jin wa'azi ba fa dole ne jama'a, dole kawai ka dinga jin wa'azi, saboda wannan Qur'anin an saukar da shi ne litunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafir, dan a dinga gargaɗi ga masu rai. In kana so ka daina jin wa'azi to ka je kabari, su ne ba a wa'azi ko ba ka ba ne. Amma duk mai rai Allah ce liyunzira man kana hayyan, duk rayayye ana so a dinga mai wa'azi da Qur'ani. Li'unzirakum bihi wa man bala, an sauko mun da Qur'ani muku wa'azi da shi da duk wanda Qur'ani ya je mawa. To aka ce ga musulmi bai zama ya saurari Qur'ani, to me zai saurara? Me kake nufi? Kana nufin Qur'ani bai kai matsayin da zaka zauna ka saurare shi ba? To wannan sifa ce ta munafukai. Da an fara wa'azi sai su ce su ba za su iya saurara ba. Hal yarakum min ahadin thumma sarafu, sai su juya baya. Allah ce to sarafa Allahu qulubahum, Allah ya juyar da zukatansu kamar yadda suka juya, bi annahum qaumun la yafqahun, kasancewar su mutane ne da ba su fahimta. Allah kiyaye. Sai ce laqad ja'akum rasul.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Na'am. Fa in tawallaw.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Allahu akbar. To wannan ita ce ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Tauba. Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
Lalle wani manzo ya zo. Wannan nakira ce litta'zim, domin nakira takan zo litta'zim ko littahqir. To wannan litta'zim ne, wani manzo mai girma ya zo muku, kuma min anfusikum, daga cikin ku yake. Wannan daga cikin ku suka ce ai daga cikin ku ku Larabawa, wasu suka ce a'a, daga cikin ku ku mutane, ko ba ka ba ne? Saboda wannan ya kamata mu fassara shi daga cikin mu mu mutane. Wannan sharaf ne gare mu, ko ba ka ba ne? Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Watan girmamawa ne ga dan adam a ce Allah ya zaɓi manzo cikin mutane, min anfusikum. Allah bai zaɓo aljani ya turo muku ba, bai ɗauko mala'ika ya turo muku ba, sai ya girmama ku, ya zaɓi mutum daga cikin ku. Min anfusikum, daga cikin ku. Akwai kira'a min anfasikum, daga cikin mafi darajar ku. An gane ko? Duka abun, duka ma'anonin ainihin tabbatattu ne. Yani min anfusikum, daga cikin ku, mutum ne irin ku, sannan kuma cikin mafiya daraja a cikin ku. Azizun alaihi, kasancewar daga cikin ku shi yasa azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai ba ku wahala to shi ma yana ba shi wahala. Duk abin da zai wahalar da mu, manzo Allah baya so. Ai shaqun alaihi, mafi girma abin da manzo Allah ke tsoro shine a ce ga al'umma shi sun shiga wuta. Manzo Allah yana da tausayi ga al'ummarsa. Isa wata ran manzo Allah ya karanta in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, ya dinga kuka. Manzo Allah ya ce je Jibril, je ka tambayi Muhammad wai kukan me yake yi, alhali Allah ya san me yake kukan da yake. Jibril zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ya ce Allah ya turo ni in tambaye ka wai saboda me kake kuka ne ya Rasulullah? Yace ummati ummati ummati, ina kuka ne saboda al'ummata al'ummata. Lalle manzo Allah yana son mu, yake tunowa ya kuka. Malaika Jibril ya je ya gaya ma Allah, alhali Allah ya san me annabi ya faɗa. Sai Allah ya ce ka je ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna sanurdika fi ummatika wala nasu'uka. Za mu yarda da kai ga al'ummarka, ba za mu ma abin da ainihin ranka zai ɓaci ba. Allah ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah zai baka, ya baka, ya baka ceto har sai ka yarda. Kaga lalle wannan ba ƙaramin bishara bace gare mu. Manzo Allah ko ba zai yarda wani cikin al'umma sai dawo wuta ba. To shine azizun alaihi ma anittum. Malum suka ce yana mai wahala a ce ga al'umma su ta shiga wuta. Harisun alaikum, mai kudayi ne gare ku. Duk wani alkhairi manzo Allah yana kudayin ya ga ya isar da shi gare ku. Wannan yasa aka kulla ƙofar wani ya kawo wani sabon abacin addini, saboda manzo Allah ya fi kowa kudayi ya ga ya nunar da al'umma zuwa ga alkhairi. Duk wani alkhairi da zai kai al'umma aljanna manzo Allah ya koyar da shi, saboda shi harisun ne, kwaɗayi ne. Domin ƙarancin kwaɗayi ne yake sa mutum ya zo ya yi wa'azi ya manta da wani abu, ko ba ka ba ne? Ko ƙarancin kwaɗayi ko kuma ƙarancin ilimi. To manzo Allah ba zai shekara 23 yana wa'azi ba, yana isar da wannan saƙon, daga baya wani ya kawo mana abu ya ce wai ga wani abu da manzon Allah ya manta. Wannan fa shine ma'anar bid'a. Duk wanda ya kawo bid'a, maulidi, salatul fati, duk wayannan ɗariƙun da sufaye gaba ɗayan su ɗayan biyu ne. Ko dai suna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai san cewa ɗariƙun nan suna da muhimmanci ba. Kaga yanzu Tijjani da Abdulkadir sun fi manzon Allah ilimi kenan, ko ba ka ba ne? Ko kuma ya sani, ya san da salatul fati da wannan falalar ta salatul fati da roman da ke ciki, amma ya koye masa habbai. Yanzu shi Tijjani ya fi manzon Allah kwaɗayin ya isar da alkhairi kenan. Duka wayannan ma'anonin guda biyu, duk wanda ya kudirce su ya zama kafir. Isa bid'a ƴan uwa tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya kirkiro bid'a kuma yake ganin kyakkyawa ce, to yana tuhumar manzon Allah, ko dai da koye abin da ya sani ko kuma da barin abin da bai sani ba. Shi yasa su suka kawo mana. To wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Manzon Allah duk abin da zai kai mu aljanna ya bayyana mana. Yasa babu buƙatar komai a gurin kowa in dai na ibada ne. Babu wani zikiri ko wani salati ko wani istighfari da manzon Allah bai koyar ba, in dai wanda Allah yake so ya koyar da shi. Yasa in ka gamsu da annabi baka buƙatar duk wata ɗariƙa. In kuma ba gamsu da annabi ba to ka riƙe duk ɗariƙa da zaka shiga shiga. Amma mu dai mun gamsu da annabi, yasa babu buƙatar qadiriyya, babu buƙatar Tijjaniya, ko ba ka ba ne? Babu buƙatar duk wata ɗariƙa, saboda ɗariƙar manzon Allah ta gamsar da mu kuma mun yadda. Mun yadda cewa manzon Allah zai kai mu aljanna in mun bi shi. Shine ma'anar harisun alaikum. Manzon Allah mai kuɗayi ne gare ku, duk wani alkhairi yana bayyana muku. Shi sa ce bil mu'minina ra'ufur rahim, kuma shi mai tausayi ne, mai tsananin tausayi ne, rahimun mai jin kai ne ga mu'mini. Kun gane siffofi ne na Allah, babu wanda Allah ya ɗauki wannan siffofin ya ba in ba manzon Allah ba. Ra'ufur rahim, Mai tausayi ne ga al'ummarsa, mai jin kai ne. Yasa duk abin da Allah ya ce ya isar ya isar, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ce fa in tawallu, in sun juya baya, duk da wannan ƙauna da manzon Allah yake mana, wasu suka juya baya, to fa qul hasbi Allah, kace Allah ya isa, Allah ya isan muni, Allah ya isa ya bani ainihin kariya. La ilaha illa huwa, babu abin bautawa da gaskiya sai shi, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, kuma duk wanda ya dogara da shi to ba abin da zai fi karfinsa, domin wa huwa rabbul arshil azim, shine mahalicin al'arshin nan mai girma, Allah ne mahalicin sa. To tunda Allah ya halicci al'arshi, to duk abin da ke kasan al'arshi ma na Allah ne, domin al'arshi shine yafi komai girma. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, ya faɗi wannan su bakwai da safe ko kuma su bakwai da yamma, kafahu Allahu ma ahammahu, to Allah zai ɗauke mai duk abin da ya dame sa. Duk wata damuwarka inda kana faɗan wayannan su bakwai da safe, hasbi Allah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, to lalle kai ban kwana da damuwa. Duk wahala abu wallahi sai kaga sai ya zama mai sauƙi, musamman ka san ma'anarsa hasbi Allah, Allah ya ishe ni, ban buƙatar kowa, Allah ya ishe ni, ko ba ka ba ne? Ban buƙatar Tijjani, ko ba ka ba ne? Ban buƙatar Inyasi, ban buƙatar Abdul Qadiri, hasbi Allah, ko ba ka ba ne? La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, alaihi tawakkaltu, gare shi shi kadai na dogara. Domin wannan alaihi din jaro majrur ne, taqdimu ma haqqu at-ta'khir yufidu al-hasr, ba ce tawakkaltu alaihi ba, sai ka ce alaihi tawakkaltu, gare shi shi kadai na dogara, domin wa huwa rabbul arshil azim, shine mahalicin al'arshin nan mai girma. An ce duk wasu halittu to al'arshi ya rufe su ruf, komai yana ƙasan al'arshi, shi kuma Allah yana sama al'arshi, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah samu dace. To sura ta kare, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muke kuma Allah ya gafarta mu. Amin amin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.